Canji. Shin ni wani sauyi nake samu? Wani canji nake samu? Idan mutum bai hankali ba, zamani na canzawa, ranaku suna shuɗewa, har sai a zo bai canza kuma ba cikin al'adunsa, bai kyautata alaƙarsa ba da Ubangiji, bai gyara ibadarsa ba. Ajali ya zo da suke shi lokacin da lata sa'ata mandam, babu amfanin da dama. Allah ka mana afuwa. Hakika wannan huɗuba idan aka rere ta saboda lokaci ya tafi, akwai durus za mu iya ɗauka. Ƙarshen wannan darussuka za mu ga wannan hijira, hijira ce wacce take ta musulunci 100%, 100%, 100%. Ba a yi ta ba don neman duniya, don neman mulki, don neman mukami, don neman arziki, don neman canjin ko sauyi na wajen rayuwa yadda za ga wani suke yi. Wannan garin ya dame ka, ya addabe ka, sai ka hijira ka koma wani garin. Hakika an canji ne daga garin Makka zuwa Madina, litakuna kalimatullahi al-ulya wa kalimatul ladina kafaru sufla. Dan kalimat la ilaha illallah Muhammad rasulullah ita ce a sama, kalmar kafirai da kafirce zama shine abin da za a tattaka shi, shine a ƙasa, shine wulakantacce. Wannan hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi rahma shi yayi ta da kansa ya tafiyar dan a nuna mana muhimmancinta. Yasa malamai suke cewa la hijrata ba'da al-fath. Idan an buɗe gari aka ci nasara, to hijira ta ƙare. A garin Makka a lokacin da hijira ta zama wajibi, an san me yake garin Makka. Kafirai ne a garin Makka da gumaka 360 suka uzura ma sallam da sahabbansa, suka ringa azabtar da sahabbai. Sai Allah ya ba su damar su hijira. Bayan shekara 9 Allah ya dawo da ma'aikin sallam a wannan gari, ya samu nasara, ya samu cin ɗungumi akan abokan gabansa. Sai aka toshe ƙofar hijira. Saboda hijira zuwa garin Makka babu ita, zuwa garin Madina babu. To amma duk mutumin da ya samu kansa a cikin wani yanayi ba iya bautawa Allah, an hana shi kiran sallah, an hana shi yin sallah, to hijira ta tabbata gare shi.